In yana neman ganina ko rashin ganina, ai abu ne mai sauƙi. Sabida me? Sabida daga jin wannan tambayan an san shi mai faɗa bai je makarantar Ibnu Taimiyya ba. Sabida me? Sabida in ya shigo cikin Ibnu Taimiyya University, zai je kai tsaye Department of Doubtfully Guessing at the Unknown. In ya je can gurin, za a bashi wani abin nan, hand out, muzakira kenan, mai suna Attatar. To a cikin wannan muzakiran zai farkon fejin in ya buɗe zai samo cewar Ibnu Qayyim ya ce: wa akhbarani bi ba'd bi umurin batina takhtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantiq bihi lisani, wa akhbarani bi umurin batina wa akhbarani bi ba'd hawadith kibar tajri fi al-mustaqbal lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antadhiru baqiyataha. To don haka ya je ya yi muraja'an wannan muzakira tun da wuri. In ya yi muraja'an wannan muzakiran, daga nan sai ya biyo maganan da na faɗa, sai ya haɗa shi da wannan muzakira a farkon safha da zai samu wannan bayanin, sai ya biyo maganan da na faɗa da kuma hadisin da na faɗa akan istikhara, ko in na san ko zan iya in san abin da zai faru na Boko Haram ko ba zan iya in sani ba. Amsan a gurin Ibnu Qayyim yake. Amsan a gurin Ibnu Qayyim yake. To shi Ibnu Qayyim al-Jawziya me yayi ya san Tattar za su shigo kasan Dimashq? Wannan shine farkon tambaya. Me yasa Ibnu Taymiyyah yake ba su labarin abubuwan zukakansu? Me yasa Ibnu Taymiyyah ya ba su labarin abubuwan da za su faru nan gaba, har ma ke cewa yake yi, na ga wayansu abubuwa da ya faɗa kuma ina jiran saura? To amsan fa a gurin Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake. Dan haka ina gaya ma duk wanda ya faɗi hakan, kafin ya ƙalubalance ni ya fassara, ya biyo gurin nan ya fassara su, sai ya biyo da magana ta da kuma hadisin da na kawo akan matsalar, sai ya yi tahalilin matsalar, daga nan sai ya ƙalubalance ni akan abin da na faɗa.
To alhamdulillah, mai saurare idan har zai gane, ashe amsa yana daga cikin wato aljihun mutum. Mutum ne yana neman canji, ashe canjin yana aljihunsa ma shi bai sani ba. To akramakallahu, a gurguje, akwai ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai karatu a kai ya yaɗu, mutane sun fahimci ana ganin Annabi a mafarki, ana ganinsa, wasu wanda Allah ya sakhara musu ma suna ganinsa a zahiri. To akwai daga cikin maluma waɗanda suke kiran kansu wato Ahlus Sunna, alhalin waɗannan malamai inda da gaske Ahlus Sunna dai, abin da ake nufi da Ahlus Sunna shine mai koyi da manzon Allah. To kaga ko in dai da gaske ne wanda yake koyi da Annabi, ai ba zai kori maganan manzon Allah ba. To hadisai ne ka karanta, mutane sun fahimci abun. To amma duk da haka, tunda akwai waɗanda suna taraddudi akan al'amarin, ma'ana suna kokonto, to yaya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki, idan an gan shi, in ya ba da labari ko kuma ya ba da wani umarni a je a aiwatar, in mutum ya bar wannan umarnin bai aiwatar ba, yaya hukuncinsa yake? A dunkule ne aka makalla biyu ne, wanda shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, marra'ani fil manami fasayarani fil yakaza din, shin zai ga manzon Allah ya kaza din a cikin duniya ne ko kuma a lahira? Na'am.
To ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka tabbatar daga cikin karatuttukan da suka shige, gani na ma'aiki ijma'i ne na musulmai, kuma dalilan musulunci na littafin Allah da sunnan ma'aiki su tabbatar. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, man ra'ani fil manami faqad ra'a al-haqqa, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqadha. Hadisai ne waɗanda suka yi tawaturi na cewa za a ga ma'aiki, kuma sahabbai sun gan shi, tabi'ai sun gan shi, atba'i tabi'in sun gan shi, har aka sauko kan Ibnu Taymiyya ya ce shi ma ya gan shi. Sun yi magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Ba su sani ba ne, Ba su sani ba ne, a'a, sun sani. Mun gaya musu littafin, sun san kuma inda yake, sun je sun samu abin da Ibnu Taymiyyah ya faɗa. Iya abin da suka gagara yi shine su fito da littafin su karanta gurin su fassara wa mabiyansu, shine abin da suka gagara. Ƙalubale na biyu da za mu ba su shine su fito su karanta wa mabiyansu wa'annan gurare da muka faɗa. Shin me suke faɗa? Me yake kunsa? Wannan shine iya abin da za mu faɗa musu. Saboda Ibnu Taymiyyah sun yi magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi ma'aiki akan mamaci, shin a wani hali yake, mumini ne ko munafiki ne? Har ma'aiki yake gaya masa, ya Ahmad, ash-sharta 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 ash-sharta, ya Ahmad, allik ad-du'a bi-sharti, allik ad-du'a bi-sharti. Wannan Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya nakalce shi daga Ibnu Taymiyyah a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. To littafin su ne, akwai shi a kasuwa, a sananne ne, ko a cikin su abin nan din web zaka samu wayannan littattafan. Me yasa suna ganin abin da muke faɗa kuma suna inkari? Mabiya ya kamata su yi hankali a cikin wannan al'amarin. Ba wai lallai ba ne sai na je na ɗauka littafin na je musu gaban su ba, a suna sane da littafin, kuma littafin nan a hannunsu yake. Su ɗauko littafin, su binciki littafin, su samu abin da muke faɗa. In fassaran ne muka canja, su karanta gurin su fassarawa su mabiyansu. Ba mu inkari ba, nasu fassaran yanzu muke jira, suka gagara ba da amsa. A gani kuma suna cewa namu ma ba haka ba. A gani, to a nan akwai rainin hankali da kuma wasa da hankali. Don haka ba abin damuwa ba ne, musulmai sun gane addinin musulunci, ina mazhabar Ahlus sunna yake, ina kuma mazhabar yan bid'a, yan izala yake. Kowa ya fahimci haka ba tare da sai an tsawaita bayani akan wannan matsalar ba.
Aka makalla, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje kuma, shi malamin da wato yake da'awar malinta wanda ya ɗauki cewa lalle ba a istikhara a gane abu, mu koma baya har yanzu. To wannan shi fa mutumin fa ya sa bidiyon naka ne a social media, kuma ya yanke hadisin da ka kawo, hadisin Ibn Umar, cewa shi wato ya yi istikhara ya gano waɗansu al'amura. To wannan hadisin bai sa ba, ya yi amfani da wato ya yi kotin ɗin hankalinsa da hankalin juhala masu saurari ba tare da masu karatu ba, ya yi amfani da hakan ya nuna cewa lalle ba a ganin komai. To akwai waɗanda suka ga wani abu kuma suka tabbatar wa duniya sun gani a cikin istikhara.
To hadisai da dama da suka zo, ba ma wai wannan ba, ko in ya shigo cikin siyar na al-Imam Az-Zahabi, ya nakalci maganganu daga Ibn al-Jauzi da sauransu a cikin littattafan Ibn al-Jauzi ta hanya mafi inganci da shi yake gani, har ma ya ƙara bayaninsa akan wannan matsalar cewa suna ganin Ahmad ibn Hanbal yana cikin aljanna yana walwala. Kuma sun tabbatar, har ma Zahabin yana cewa ire-iren mafarkin nan suna kwantar da rayukan musulmai, domin ba laifi ba ne a samu waliyi yana cikin wannan halin. Ya tabbatar da Ahmad ibn Hanbal ga a matsayin da yake. To Ibn Umar da ya yi wannan mafarkin bai yi shi kai tsaye hakan ba, ya yi mafarkin ne bayan ya yi istikhara. Ya yi istikhara a cikin Sahih Bukhari, kitabu ta'bir. In ka shigo za ka tarar da hadisin Ibn Umar wanda yake cewa yawancin mutane za su yi ta mafarke mafarke, za su zo su gaya wa ma'aiki, ni yana bakin cikin bana mafarki. Akwai lokacin da na shigo masallaci a lokacin ban balaga ba kuma ban yi aure ba, na zo na tarar masallaci, na shigo na kwanta. Kafin in kwanta sai da na yi addu'a na cewa Allahumma in kunta ta'lamu anna li khairan fa annaka in kunta ta'lamu annahu kana li khairun aha fa arini ru'yan yaqussuha li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yana maimaita wannan addu'an sai mafarki da ya yi bacci, ya yi mafarki ya ga ana tafiyar da shi gidan wuta, sai wani mala'ika ya tsayar da su yake gaya masa cewa lan tura'a, lan tura'a.